Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. 'Yan uwa, kuna tare da Usman Usman, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi. 'Yan uwa, kamar yadda kuka gani a rubuce, bidiyon mu na yau zai muku bayanin alamomi 10 da za ka gane cewa ana satar bayananka ba ka sani ba. Amma kafin nan, muna ci gaba da roƙonku da ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku danna like da share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Lokuta da yawa za ka ga cajin wayarka ya sauka ba tare da ka yi wani ƙwaƙƙwaran amfani da ita ba. Ka san me yasa? Saboda application ɗin haka suna aiki ne a background, kamar irin su SpyEye, iSpy, Spyera, ZealSpy, Spy Phone App da sauransu. Waɗannan application ɗin suna aiki ne a background, wasu ana ɓoye icon ɗinsu, wasu kuma ana canja musu icon zuwa wani icon ɗin daban. Akwai lokutan da za ka ga ka sayi data mai yawa, amma da ka ɗan yi wani amfani da ita sai ka ga ta ƙare. Saboda me? Saboda haka suna amfani ne da datar ka wajen satar bayananka, domin mafi yawa da email ake amfani. Saboda haka ka ga dole email fannin shan data ne. Akwai lokutan da za ka ga wayarka tana kashe kanta tana kunnawa. Ka san ko me yasa? Saboda using ɗin da ake yi da ita ya yi yawa. Can ana using da ita, kai ma kuma nan kana using. Akwai lokutan da za ka ga message an tura, wani lokacin ma email ne za ka ga an tura wa wata number, sannan kuma ba kai ne ka tura ba. Ka san ko me yasa? Saboda haka suna amfani da wayarka suna yin magana da kwastomominsu, ba sa taɓa yin amfani da wayoyinsu domin yin magana da wasu kwastomomin, sai dai su yi amfani da wayarka su yi hacking ɗinka sannan kuma su jefa ka cikin matsala. Wannan ma dai kamar alama ta huɗu take. Za ka ga an kira lambobi sannan kuma ba kai ne ka kira ba. Wasu ma lambobin har lambobin ƙasashen waje za ka ga an kira. Sannan za ka sa kati a wayarka ka duba ka ga ba kati, sannan kuma kai ba kai kira ba. Wannan ma alama ce ta cewa hackers sun yi ma aiki. Akwai lokutan da za ka ga applications a wayarka kuma ba kai kai install ɗinsu ba. Kamar yadda na yi muku bayani, applications ɗin hackers ana canja musu icon. To za a install ɗin wani application ɗin na hacking a wayarka sannan kuma a canja mar icon. Wani WhatsApp za ka gani, wani kuma Facebook, amma kuma ko ka shiga ba zai buɗe ba. Akwai lokutan da za ka ga wayarka a kunne bayan ka kashe. Wani lokacin za ka kashe wayarka za ka kwanta bacci, da ka tashi da safe kuma sai ka ga wayarka a kunne. Wannan alama ce ta cewa hackers suna yi ma aiki, suna suburbuɗar ma bayananka babu ƙaƙƙautawa, sai ka yi ƙoƙari ka gyara. Akwai lokutan da za ka ga wasu applications ɗin na wayarka kana matuƙar amfani da su, amma lokaci ɗaya sai ka ga ba sa aiki kwata-kwata. Ko da ka shiga ba za su buɗe ba. Wani Facebook, wani WhatsApp, ga su nan dai wasu application ɗin kana amfani da su kuma sai su ƙi buɗewa. Alama ta tara kuma za ka ga wayarka tana maƙalewa. Kana cikin amfani da ita sai ta tsaya.
Sannan kuma dole ka yi haƙuri sai daidai lokacin da ka dawo, sannan sai ka ci gaba da amfani da wayarka. Wannan ma alama ce ta hacking. Lokuta da dama za ka ga ka kashe location ɗin wayarka, amma kuma sai ka gan shi a kunne. Ko da ka kashe, za ka dawo sai ka tarar da shi a kunne. Saboda haka suna matuƙar amfani da location wajen yin hacking ɗinka. To me ya kamata in yi idan na ga waɗannan alamomin ko wasu daga ciki? Duk wani account ɗin da ke kan wayarka, to ka cire shi. Sannan idan za ka mai da shi, ka forgot password domin ka samu sabon password ka ɗora mar. Ya zamana ba sabon account ɗin ba ne, amma kuma sabon password ne ka ɗora mai. Duk wani application da ka gani a kan wayarka, in dai ba kai ka install ɗin shi ba, ka goge shi. Duk wani application ɗin kan wayarka da ya daina aiki, shi ma ka goge shi. Zai yi wahala a ce ka yi restore ɗin kan wayarka, amma da hakan ya fi. Duk wani account ɗin email da ka gani a kan wayarka, in dai ba kai ka ɗora shi ba, shi ma ka cire shi. Idan wayarka babu security, kai ƙoƙari ka ɗora mata security, idan kuma akwai, ka canja. Insha Allahu idan ka yi hakan, ka fita daga sharrin hackers. To 'yan uwa, duka duka a nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Da Allah muna da ci gaba da roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna like da share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Mun gode.